Hanƙa dasashi ne da ke saman bakin mutum, daidai tushen haƙoran mutum na sama ta cikin baki, ta yadda idan mutum ya ɗaga tsinin harshensa zai iya tokaran hanƙa daidai tushen haƙoransa na sama. Misali, wannan wurin ita ake kira hanƙa. Yadda ake furucin ƙwayoyin sautukan hanƙawa kuwa, a yayin da iskar furuci ta fito daga huhu, ta biyo ta maƙogwaro, ta zo ta tadda tantani, walau a rufe ko kuma a buɗe, takan kutsa ta biyo ta maƙogwaro ta zo mararraba, daga nan sai ta biyo ta kwarmin baki. Idan ta zo daidai ƙofar bakin mutum za ta fice, tsinin harshen mutum yakan ɗago sama ya tokari hanƙa, wato tushen haƙoransa na sama, sannan sai su sarrafa wannan iskar. A wannan yanayi ne za a ji ƙwayoyin sautukan hanƙawa sun bayyana. Waɗannan ƙwayoyin sautuka kuwa su ne: akwai na, akwai ra, akwai sa, akwai ta, akwai da, akwai ɗa, akwai za. Dukkansu waɗannan ƙwayoyin sautuka su ake kira hanƙawa, a yayin da kowane sauti ƙwaya ɗaya kuma akan kira sa da bahanƙe. A nan zan dakata tare da fatar za mu haɗu a darasi na gaba, da fatar za a yi liking, za a yi sharing, kuma za a yi subscribing. Na gode, a huta lafiya.